Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allahu za mu kawo muku tambihi game da abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci, wanda a wannan lokaci akan Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, wanda an gani a kwana-kwanan nan a cikin social media, an ga posting a shafin, an ga post daban-daban a shafin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari game da wasu aƙidu da ake tunanin ya fito da su, wanda yake tabbatar da cewa kai yake ya sa shakku a cikin ‘'yan uwa Tijjanawa cewa ana tunanin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ba Batijjani ba ne. Ko da ainihi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, wataƙila yanzu ya sauka daga layi, wanda ainihin ɗan ɗariƙa baya ba zai dinga irin waɗannan maganganu ba, wanda ta kai ga har Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya fito ya yi masa nasiha da raddi akan wannan abubuwa da yake yi, wanda daga bisani shi Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari shi ma ya fito ya mayarwa da Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani magana. To insha Allahu a yau muna tare da abokinsa, abokin shi Sheikh Dr. Tijjani Ahmad Al-Azhari ɗin, wanda suka zauna a can Jami'atul Azhar suka yi karatu kusan tare, wato Dr. Tahir Lawan Mu'az Attijani, wanda ya zo zai warware mana zare da abawa game da shi Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. Shin da gaske wannan zargin da ake masa zai iya kasancewa haka ko ba haka ba ne ba? Tunda shi bai fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa shi ya bar tafiya ɗariƙar Tijjaniya ba, ko shi ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne ba. Amma zargin da Tijjaniyawa ake masa yana nuna kusan haka. To yanzu insha Allahu za mu ji cikakken bayani daga bakin shi Sheikh Dr. Tahir Lawan Mu'az Attijani akan wannan, duba da cewa Dr. Tahir Lawan Mu'az Attijani ya zauna tare da shi a nan Azhar ɗin insha Allahu. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV don ku ji gamsasshiyar magana. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, musamman waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, ta yacce da zarar mun ɗora sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da ku. Sannan a danna mana like, sannan a yi ƙoƙari a yaɗa wannan karatu don al'umma 'yan uwa su ji su san halin da ake ciki da irin yacce abubuwan suke tafiya insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارث سره مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'ar musulmi, musamman 'yan uwan tijjanawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda jawabi ya gudana ya gabata kuma sanarwa ta gabata, yau kusan kwana 2 zuwa 3 muna ta faman samun turka-turka akan wasu zantuka da wani ɗan uwa ya yi ko yake yi ma akan shafukansa na zumunta, wanda ake girmama shi, ake ɗaukaka shi, ake ƙaddara shi saboda yadda Allah ya yi masa baiwa da zuwa ƙasa ta Masar ya yi karatu a jami'ar Azhar kuma ya yi digiri har guda uku, wanda abu ne wanda yake mai ban sha'awa kuma abu ne wanda yake mai wahala tsakanin 'yan Najeriya, saboda Allah ya bashi himma ƙwarai da gaske wanda ba wanda yake inkarin wannan. To kuma amma saboda yanayin yanda Sunansa yake Sayyidi Ahmad Tijani Al-Azhari, sunansa yake bayyana a shafukan sada zumunta. To jama'a da dama sun ta tunanin cewa shin shi Ahmad Tijani Azhari kamar intima'in shi da ɗariƙar Tijjaniya ainihin da kuma sufanci abu ne wanda yake mai ƙarfi. To abinda hadafinmu a yau shine mu warware wasu shubuhohi ko kuma mu nabbahar da 'yan uwa, musamman mu Tijjanawa, game da shi Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da da'awarsa da kuma yadda yake tafi da harkarsa ta ilimi. Saboda abu biyu. Na farko shine duk mutumin da aka ce ya fito yana da'awa tsakanin musulmi, to ya kamata a san background ɗin shi, a san meye shakhsiyarsa, kuma san meye ra'ayin shi. Domin ko malami zaka je ka sunkuyi da kai akan sai ka san waye shi, me aqidarsa, me matafiyarsa, to sannan zaka iya mu'amala da shi. Sannan saboda me? Saboda kiyaye imaninka da wani abu. To da farko abin da zan fara bawa 'yan uwa shine na nabbahar da su akan cewa sai dai Ahmadu Tijjani, ko kuma ce Ahmad Tijjani Al-Azhari, Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, cece kuce da ake ta yi akan cewa ba Tijjani ne ko ba Tijjani ba ne ba. To shi nake so based on tarihin da zan faɗa, interaction ɗina da shi, shi zai sa su hukunci akan me background ɗinsa kuma me aƙidar shi, har da ike zantuka waɗanda suke yin barazana ga asasi na ɗariƙar Tijjaniya da kuma sufanci in general. Da farko na san sai da Tijjani Azhari shekaru da dama akan shafukan sada zumunta, har ya zamo nima kamar yadda yan uwa yanzu a Najeriya suke ta cece ku ce akan dan uwa ne Batijjani, dan uwa ne Batijjani, ya za a yi haka a dinga mai raddi ko a mai kaza. To haka nima na ainihin fitinu da shi a matsayin mutumi ne wanda yake mai himma da abubuwa. To amma babbar mushkilar yadda take shine soja marmari daga nesa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ba mu san shi ba. Mu ma da muke Najeriya kuke ta musu akan shi, ba ku san Ahmad Al-Azhari ba, ba ku zauna da shi ba, kuma ba ku tattauna da shi kun ji ra'ayoyin shi ba, daga nesa kuke ganin shi. Shi yasa yan uwa suka yi ta faman ɗagawa, har aka yi ta kiran mu da muka ce za mu yi magana akai, suna ganin dan me za a dinga maganganu akan yan uwa. To abin da muke so yau mu fito da shi shine meye ko waye shi Ahmad Tijani Al-Azhari, meye matafiyarsa, dan a daina wani ainihin wahalar da kai a kansa, a daina cece kuce a kansa tsakanin Tijjanawa, har ya nemi ya kawo mana rabuwar kai. Idan muka fahimce shi, to shine za mu ɗora mu bar maganar ko kuma abin ya wuce. Da farko, kamar yadda na faɗa, na fito da shi, amma lokacin da Allah ya kai ni jami'ar ƙasar Azhar, na je ita Alkahira, na zauna a unguwar mu ta Qattamiya, kuma a cikin zawiyar Tijjaniya ta Qattamiya kusan shekara ɗaya. Wanda satin farko da na sauka muka yi mitin ko muka yi wani taro na Maulidin Maulana Shehu Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu, game da cewa yan uwa aka tattaro su suka haɗa wannan zawiya aka yi. Amma abin da ya fara samun shakku game da cewa Shehu Ahmad Tijjani Azhari me yake da yana da wani abu against ɗariƙar Tijjaniya ko sufanci in general, ni na fara yin jawabi a matsayina na baƙo, amma shi ya zo a na biyu. Me zai faru? Sai yake magana cewa muna karanta ai diwani da ake karantawa, Jawahirul Ma'ani da wasu abubuwa, bai kamata ana karanta su a cikin jama'a ba, littafai ne da za a dinga rufe ƙofa ana karantawa da sauran irin wannan abubuwa. So abin ya zo min dam a zuciya. So amma sai na ƙoƙari na kauda abin, duk da wani dan uwa a lokacin, Shehu Borno, ya yi dan yi gyara magana, ya kuma dan mata dajiya. To sai aka ci gaba da haka. To abin da ya fito fili shine ita wannan mas'ala da ya rubuta akan shafinsa na cewa da mutum ya yi wuridi na awa 20 kuma ya zo ya karatu na awa 10, to kamar ya ɓata wa kansa lokaci ne, kuma ɗalibin ilimi kan na wuce, ya ce ɗalibin ilimi. Sannan na biyu mas'alar shine idan mutum babu wani abu da mutum zai yi nemi ya yi kusanci Allah da shi sama da yin karatu na littattafai ɗinnan na ilimi, wanda idan mutum ya zamo yana so ya kusanci Allah, to ba zikiri ko ibada zai fuskanci Allah da ita a matsayin sa na ɗalibin ilimi, shine wannan ilimin. To wannan kalimatu haqqin urida biha al-batil, kalima ce ta gaskiya amma an nemi barna da ita.
Saboda ta samo asali ne daga wani zama da muka yi a can Alkahira ɗin shekarun baya, 2019, around watan June, July, June, July, kamar shekara 3 baya. To me dai faru? An zauna a gidan ɗaya daga cikin 'yan uwa, sai dai Ali da ake ce Alkali, ya muka tattauna. Ɗaya daga cikin 'yan uwa masoya na ilimin hadisi, sai dai Hamis, ya kawo matsala ta Sheikh Nasiruddin Al-Albani da irin yadda yake da sulusuloli da ƙoƙari a ilimin hadisi. Malam Tijjani Azhari ya yi musun wannan cewa ai Albani ba shi da malami kamar yadda kowa ya sani. Aka gogoyi bayansa kuma aka dan tattauna. To wannan ne dalili ya sa wa Shehi Ahmad Azhari ya rubuta littafinsa mai suna Kashful Gita da yake yawan magana a kansa. Daga cikin abin da ya rubuta littafin, ya rubuta mas'aloli guda uku wanda ya tattauna da su. Daga ciki, ko in ce ɓangarori uku na neman ilimi: ko mutum ya nemi ilimi zahiri da littafi, ko ya nemi ilimi da ainihin littattafai shi da kansa, ko kuma ya nemi ilimi daga Allah subhanahu wataala ta hanyar tsoron Allah. Wanda a wannan lokaci ya rubuto makalarsa ta kai kimanin baiti shafi 100 da wani abu, aka rarraba mana muka duba kafin satin da zai zo ya takadimin ta a cikin zawiya, kuma muka karɓe ta, muka karanta, muka ba da mulahazat namu. Daga cikin mulahazat da muka ba a ɓangaren ƙarshe da ya so ya yi inkarin cewa mutum zai zauna ya yi wurdi kuma Allah ya bashi ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, yayi mana ainihin ƙoƙarin nuna wannan ayar a cewa ba ana nufin ka ji tsoron Allah Allah ya sanar da kai ba ne ba, a'a, hasali wannan jimloli ne guda biyu, insha'iyya, khabariya, dan haka ba su da alaka. Dan haka wattaqullaha wata magana ce, wa yu'allimukumullah wata magana ce ta daban. Sai muka yi masa inkarin wannan, muka kawo masa hujjoji. Har a lokacin aka nemi na rubuta wani a makala akan wannan. Na rubuta wata makala, na ce mata suna wattaqullaha wa yu'allimukumullah bayna dilalati siyaqiyya wa tafsir al-ishari. Na kawo masa dilala a luga, ba sai na hau ne yake fassara luga ba, da za a ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ba haka Allah ya ce ba, cewa wa yu'allimukumullah kamar labari ake bayarwa. Na nuna masa cewa ba haka ba ne ba, siyaki kuma yana sabanin wannan. Sannan Qur'ani, tunda sashin sai yana fassara Qur'ani, at-tafsir, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wannan aya akwai ayoyi makamantanta wanda in mutum ya ji tsoron Allah zai bashi, ko in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, ya alladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutukum kiflayn min rahmatihi, da sauran irin waɗannan ayoyi da aka suke fassara ita wannan wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To daga cikin zaman da muka yi a wannan lokaci, sai dai Ahmad Tijani, mun zama ya kai awa 7 ko 8, domin tun isha muka zauna a Alƙaɓamiya cikin zawiyar Tijjaniya ta yan uwa Masar suna zaune, aka dinga yin munazara har ƙarfe 3n dare a cikin Alƙahira muka kai ana wannan munazara akan cewa shin mutum zai yi wuridi Allah ya bashi ilimi ko ba zai ba, ko kuma makamancin wannan. Muka kawo masa hujjoji wanda a lokacin ni na fahimci cewa shi Ahmad Tijjani Azhari ba Batijjani ba ne ba. Tijjaniya ta haife shi, amma fa ba Batijjani ba ne ba, domin ya ajiye ta gefe guda ya ɗauki ra'ayoyinsa. Shi yasa na ce wannan ba wai zurfafa magana zan yi akan masail da aka tattauna ko wani abu, a'a, zan wa 'yan uwa flashin ne na cewa shi wannan ba Batijjani ba ne ba, saboda waɗannan masaloli da muka tattauna. Daga cikin abin da Malam Ahmad Tijjani Azhari ya faɗa a wancan lokaci da na yi masa wata tambaya ko ne masa wata magana akan cewa dan me za mu ci Shehu Tijjani ya ce kaza, ka kawo mun magana ko Ibn Ashur ko wasu malaman tafsiri. In Shehu Tijjani ya faɗi magana, a matsayin mu na Tijjanawa mu kokuwa muka ɗauke ta. Sai ice da ni da shi wannan duk wannan yan uwa an ya gaban wannan, ai yanda nake na daina taɓa musu malamai, domin kamar yadda nake ji da Shehu Tijjani haka yake ji da waɗannan malaman nasa. Wannan nukuda ce muhimmiya da ya kamata mu fahimce ta. Wannan abun ya sa na ce masa to ni duk wanda ya ɗauki Shehu Tijjani a haka ban ɗauki shi ba Tijjani ba. Don haka wannan masail da muka fara taunawa na cewa mutum ba zai wuridi a bashi wannan ba, na kuma yiwo takarda ta aka kawo ta ranar da ya kamata ya zo a tattauna bayan sati kamar 2 da yin tasa, bai dawo ba, kuma ba mu ji response daga gare shi ba, ba mu ji wannan ainihin amsar ba. So saboda haka yan uwa muke sanar da su a wannan gaba cewa akwai nukaɗi da yawa da yawa waɗanda shi sai Ahmad Tijjani yake da ra'ayoyi waɗanda kwata-kwata sun yi hannun riga da ɗariƙar Tijjaniya, ba ma ɗariƙar Tijjaniya ba, sun yi hannun riga da sufanci, sun yi hannun riga da sufanci gaba ɗaya.
Daga ciki mas'alar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ɗazuma yayi bidiyo ya faɗe ta, yayi bidiyo ya faɗe ta da cewa wannan mas'ala shi ba wanda zai gamsar da shi akan cewa Shehu Tijjani ya ga annabi. Wanda ko yayi wannan kalmar, to ya rushe asali na farko na ɗariƙar Tijjaniya, domin Shehu Tijjani cewa aka yi, kamar da muka sani a cikin duk littattafan mu na ɗariƙar Tijjaniya, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi, shi ya bashi ɗariƙa bayan zagaye-zagaye da ya yi a ɗariƙu, ya karɓi wannan, karɓi wannan, ya karɓa. Shehu Tijjani ya ce da shi, "Ni ne marabbinka, ka ajiye dukkan wani wuridi, ga nawa." Ya laƙana masa hailala, ya istighfari da salati, kuma bayan shekara ya ƙara laƙana masa hailala. To wannan idan ka ce Shehu Tijjani bai ga manzon Allah ba, to ɗariƙar da muke yi ma ba ta da amfani, domin ƙarya ake yi, ƙarya ake yi. Wannan shine abin da ya fara alamta mana cewa Malam Ahmad Tijjani Al-Azhari baya daga cikin Tijjanawa, domin shi bai da Tijjaniya ba. A yau kuma again daga cikin bidiyonsa, daga abin da muka gani yana faɗa, shi bai ma cika muridi ba, sannan bai san menene ainihin in shi duk wani sharaɗi ma na muridi bai cika shi ba. Domin me? A wajensa duk taslimi, miƙa wuya da ake yi ga shehunai a matsayin malamai wanda za su koyar, su tarbiyyantar kai, to kamar bai yadda da wannan ba. Wanda idan bai yadda da wannan sharaɗi ba, to ya ajiye duk wani rakiza ta ɗariƙar Tijjaniya ko ma ta sufanci, domin ita ci sufanci gaba ɗaya an gina shi ne akan cewa kai imani, kai taslimi, ko kamar yadda ake faɗa cewa ka zamo idan a gaban ma shehinka kalmayyiti bai dai gasil, irin wani abubuwan, to duk yana ganin su kamar wasu asatir ne waɗanda ba su da tushe bare makama. Don haka bai yadda da wani abu da yake harkar ɗariƙar Tijjaniya ba ko harkar sufanci a matsayin abu ne na ilimi ko wanda yake gani a littafi. Saboda haka wannan khalfiya da na ɗan fara bayarwa game da zamana da Shehu Ahmad Tijjani Azhari yana haska mana cewa na farko bai yadda da sufanci ba, bai yadda da duk wani rakiza da ta ainihin ɗariƙar Tijjaniya ta ɗokar a kan shi ba na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri kamar yadda aka bayyana, kamar yadda kuma shi ma ɗazu ya ƙara tabbatarwa da mutane a cikin wannan shafi na Facebook da ya yi wannan abin nasa. Mas'ala ta gaba shine faɗin sa da yake yi cewa da mutum ya wuridi, na sake dawowa ita waccan kalmar, ɗan ɗalibin ilimi ya wuridi gwara ya je ya yi ainihin wannan kai, in yi haka ma kamar Allah ba zai amsu addu'a shi ko ba zai amsa ba, domin ya bar abin da yake shine asasi a wajen shi. To wannan magana har ya kira ta da suna ita tana daga cikin min al-ma'lumi fi dini bid darura ko min al-ma'lumi min ad-dini bid darura. Wannan kalmar da yake faɗa ba gaskiya bace ba, babu hujja a cikinta. Saboda me? Hadisin Imam al-Bukhari da ya rawaita, ai abin da yake faɗa shine hadisin man adali wali, wanda kowa kusan ya haddace wannan hadisin, man adali wali faqad azantu bil harbi. Hadisin yana cewa wa maktaraba abdi ilayya bi shay'in aksara min maftarabtu ilayhi, bawana ba zai kusance ni da fiye da abin da na farlanta masa a gare. Ma'ana idan za mu bauta wa Allah, to za mu bauta masa ne a matsayin da abu da mu kusance shi ne da abin da yake ya farlanta mana, salloli biyar da sauran abubuwa da suke kama da haka. Amma idan za mu kusance shi bayan wannan, sai aka ce wala ya zalu abdi taqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gusata ba yana kusanta ta da nafilfili. Ya za ka ɗau hatta uhibbahu, sai na so shi, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Kaga anan hadisin ya gaya mana bayan farilla sai abin da kuma yake na nafila da shi bawa zai kusanci Allah. Amma a ƙuru-ƙuru a bidiyon ka na farko, sai dai Ahmad Tijani, kana cewa wai har babi masu wannan suka sa na falalar ilimi akan hadisi, haka ne sun saka, amma ai wannan kwata-kwata baya daga cikin tsarin da zai sa ka ɗauko kuma hadisan ma. Da farko in fara gaya maka, duk hadisan da kake kafa hujja da su dukkaninsu raurana ne, dukkaninsu ka je ka biyo hanyoyinsu. Ba na son na bi wannan dogon wannan, amma ka je ka bi hanyoyinsu. In kuma sun inganta, to sun yi karo da wannan hadisi na Bukhari wanda yake cewa babu abin da bawa na zai fuskanci da shi bayan abin da na farlanta masa fiye da nafila. In ya fuskanci da nafilfili, to zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo kaza ɗin shi.
Kafarsa da yake tafiya, hannunsa da yake riko da shi. A wannan nukudar, wannan hadisin ya rushe waccan maganar taka. In ka ce wai hadda cewa ma'lum min al-ma'lum min hada min al-ma'lum fi din min ad-din bid darura, wannan kamar kana daidaita cewa ɗalibin ilimi daidai yake, ainihin neman karatun littafi daidai yake da sallah da nafila da dukkan wani abu da mutum zai yi, ba ma wuridi kawai ba. To a nan abin da zan ƙara gaya maka shine, da farko, duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu babu wanda zaka iya kawo hujja cewa ya yi karatu irin wanda kake magana. Kuma duk falalar sahabbai da za a da labarinsu, Siyar A'lamin Nubala da sauransu, ka je ka duba, abu ɗaya za ka gani ana siffanta sahabbai da shi, shine ijtihadi wajen tsayuwar dare da sallah da nafilfili da zikiri da ambatan Allah. Tabi'ai za a rawaito maka Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kwana yana sallah yana karanta aya ɗaya. Masu ainihin tabi'in da a karanto maka duk akhbar nasu, zaka ga sun kusanci Allah ne har suka yi wannan abun, ba da karatu da kake magana ba. Kuma su ne iyayen ilimi, ba ma ɗaliban ilimi ba, har ka ɗaliban ilimin bayan su. So saboda haka ba so nake na tsawaita a cikin wannan mas'ala ba, amma dai zan sake dawowa maganar mu ta waccan cewa da muka a cikin Azhar, afwan, a cikin jami'a, a cikin Alkahira, da muka magana akan wannan mas'aloli guda uku. Daga ƙarshe, bayan na sake bibiyar maganganunka, an gaya mana cewa da irin munazarar da aka yi da kai akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran wasu masailu waɗanda kake da inkari da su, kake inkarin su a Tijjaniya, ko kuma kake saidin da 'yan Izala da su a ciki. Don haka mu abin da muke kira a gare ka, duk wannan ra'ayoyin mun yadda akwai su addini, amma abu ɗaya ne, ka fito ka gaya wa 'yan uwa. Dama na faɗa, ni ba dogon raddi zan yi ba, kawai zan ishara ne zuwa na bahar da mutane akan cewa na farko, Ahmad Tijjani ba Batijjani ba ne. In kuma Batijjani ne, ya riga ya bar ɗariƙar Tijjaniya, ya bar ɗariƙar Tijjaniya, ba kuma ya tare da ita, ba kuma ya tare da duk wani abu da yake na ɗariƙar Tijjaniya. Don haka ‘yan uwa, don Allah don Annabi, abin da zan yi kira zuwa gare mu na farko shine duk abin da Shehu Tijjani Azhari ya rubuta, saboda ‘yan uwa da suke mana magana sun tai mana waya cewa kada a shiga masail a tattauna su, saboda abu ne da zai ƙara jawo abubuwa na rikici. Amma abin da ya faru shine, idan ka shigo cikinmu da sunan Tijjaniya, kana jan yara, kana gaya musu mu daina wuridi su ɗau littafi, to dole za a yaƙe ka, domin ba Batijjani ne kai ba, dole za a yaƙe ka. Duk wanda yake Batijjani, abu ne muhimmi a gare shi ya sani cewa, ko kuma sufi, ba zai yiwu ka ce kana sufanci kuma kana yaƙar ai wuridi ba, ko kuma kana cewa ammawan mutane su zo su zauna, wannan ammawa ne, ai wannan duk wannan kamar wani wasa da hankalin mutane kake. Ai kai ka ce ba ammawa ba, ko ka ce ba ainihin ɗaliban ilimi kake nufi. To duk dai wannan ba abu ne da za mu zauna muna ta dogon bayani akan shi ba. Kowa ya sani cewa ka sake yin bidiyo ka ce mana wai ai ko da ma ka ma ƙara faɗaɗa abin, ko da ma za a ce ba ɗaliban ilimi ba, za a ce ba ɗaliban ilimi ba, ai su ma ɗin abin haka yake a kansu. Inda ka ƙyale abin iyaka ma ɗaliban ilimin, wasu za su iya kau da kai a ƙyale ka. Amma wannan tarihi da na bayan na cewa mun zauna da kai a waje biyu, ka yi magana akan waɗannan ainihin afkar naka, ka bayyana su a fili, to kamata ya ka fito ka gaya mutane cewa kai ba Batijjani ba ne ba 100%. Wallahi daga ran da ka fito ka ce kai ba Batijjani ba ne, to ba wanda zai sake kula ka, saboda mun san a Izala da Salafiya da sauran abubuwa duk akwai masu ra'ayoyi irin wannan abu, amma ba mu kula su ba, ba mu taɓa su ba. Hasali ni musamman hasatan ne, ni ba na yin raddi. Duk wanda ya san biki bibiya ta, ba na yin raddi, amma in ka taɓa harkar sufanci zan fito in faɗa menene yake kai. Shi yasa lokacin da ka zo da mas'alar wattaqullaha wa yu'allimukum Allah, ba ana nufin ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku ba, muka tsaya muka yi tsayin daka akan cewa ba fa haka ba ne ba, ba haka ba ne ba, haka abin Allah yake nufi. Sannan muka zo maganar Ainihin ɗaga kai da kake wa mutane, kamar ni dama abin da ya fara haɗa ni bayan wannan da kake ɗaga mana gira kana cewa mu sigaru ɗalabatul ilmi ne, har ta kai yau ma na ji kana ga shi Alfati cewa ƙananan almajiranka sun zarta Abul Fatih Attijani. To Abul Fatih Attijani dama ai bai da'awar ya kai ka ilimi ko ya fi ka ba. A'a, ai maka ana ake ta mas'ala, ka ce kaza, a'a, haka ne ko ba haka bane ba. Dan Allah dan Annabi, ku ajiye maganar Ahmad Tijani Al-Azhari, ku ɗauke shi a matsayin algairu, ma'ana algairu wanda ba Tijjani ba. Wannan shine saƙon, lubbin saƙon da nake so na aika wa 'yan uwanmu Tijjanawa a yau. Ahmad Tijjani Al-Azhari ba Tijjani bane ba, ba wai dan ina masa magana a yau ko saboda wani ko sun faɗa ba. A'a, shekara ta 3 abin nan a zuciyata ban faɗa wani ba, illa na faɗa cewa duk ran da shi Ahmad Tijjani Al-Azhari ya da Najeriya, na san za a yi haka da shi. Shi yasa nake cewa ni alhamdulillah, wannan abin ya tabbatar da abin da na faɗa a Alkahira a Masar, cewa duk ran da ka dawo Najeriya akan wannan ra'ayoyin naka, mutane za su yi maka, za su barranta da kai, kuma za su gaya maka cewa kai ba Tijjani bane ba. Kuma gashi abin da yake faruwa a yanzu kenan. Saboda mai bayan da za a yi kana sufanci ka zo ka kore ganin Annabi, kana ɗariƙa Tijjani ka kore ganin Annabi, kana kore shi Tijjani, kana Tijjaniya ka ce wai mutum ba zai wuridi ba, ko kuma wuridi da ake yi an saba. Kuma dama ita wannan kalmar da ka fara gaya min ita nan da naje gidanka farko, cewa mutane sun shiga hakika suna wai mutum zai zauna a ɗaki ya kulle ce zai ta wuridi, ce baka ai ba haka bane ba. To dan haka da Allah dan Annabi jama'a, saƙona na ƙarshe, ba zan dama ba zan wai tsawaita ba, ba zan tsawaita ba saboda maganganu da 'yan uwa suka yi. Da na yi niyyar ne dogon har ma makalata ga ta a gabana wadda na yi maka, na so na ɗauko masail ɗin ɗaya bayan ɗaya da muka tattauna, na faɗi hujjojina akan abin da na faɗa. To amma kira da ne ta samu ga 'yan uwa da malamai, wasu suna cewa dan Allah kar na tattauna maganar nan saboda in na tattauna za a ƙara yin raddi a dawo. Sai na ce to insha Allah ni ba zan tattauna mas'alar ba, ba wata mas'ala ta ilimi da zan ɗauka na tauna ta, saboda already ni matsalar da na samu saɓani da kai da ita, wanda ita ce kuma ta kawo yanzu wannan maganar, wadda ta fara a gidan shehu alkali can Alkahira, aka biyo aka dawo gidan Shehun Borno aka tattauna ta, aka dawo zawiyar Kaffamiya muka tattauna ta, muka kai har ƙarfe 3 dare muna tattauna ta. Ita ce dai ka sake ɗauko ta yanzu ka bayyana ta, kuma ita ce hulasa ta littafin ka na yake kira Kashful Gita. Saboda haka a ƙarshe abin da zan shine zan ɗauko shi wannan littafin naka Kashful Gita, daga cikin masail da ka tattauna muka faɗe sa ƙarshe, shine dama ƙarshen juz'inka na littafin kusan magana akan a zauna a yi wa Allah bauta ya bada ilimi. Har na baka misali da cewa ga Sayyidi Ali al-Khawas, makocinka ne, kana Azhar a nan ya rayu, ga ɗalibin sanin Qutbu Sha'rani, wanda Qutbu Sha'rani kabarinsa baya da nisa daga gidanka da kake a Azhar in ba yanzu ka tashi ba. Na gaya maka Qutbu Sha'rani profesa ne a Jami'atul Azhar, ko na ce maka a Azhar, ko na ce maka a Masar gabaki ɗaya in sahar ta'bir. Amma abin da ya faru, yana profesa ya ɗauko wanda bai iya rubuta sunan shi ba, shine Sayyidi Ali al-Khawas, suka karo. Sayyidi Ali al-Khawas ba shi da wani malami sama da Sayyidi Qurbi Sha'rani, ba shi da wani malami da ya wuce Sayyidi Ali al-Khawas. Sayyidi Ali al-Khawas yana da littafi, sai shi Qurbi Sha'rani yana da littafi Ad-Durarul Gawas ko fi fatawi Sayyidi Ali al-Khawas. Sayyidi Ali al-Khawas ko rubutun kace rubuta maka layi biyu na Larabci ba zai iya ba, domin bai rubutu ba. Kamar gado ne na Annabi, kuma gado ne na sabon manzo Allah, don duk sabon manzo Allah ka tara mutum 100,000, wallahi sai ka ci sa'a zaka samu mutum 1000 wanda suka iya rubutu da karatu. Dan haka ba rubutu ba karatu ba shine yake kusanta mutum da Allah ba. Ba zai ma wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi ma na halaka idan baka haɗa shi da tazkiya irin wanda kake ƙoƙari ka gujewa ba. Domin duk sanda ka tura ɗalibin ilimi gaba ka ce yayi karatu ba zai yi nemi taskiya ba, to tabbas tabbas sai ya kai ga halaka. Gururi zai same shi da rudi cewa shi wani ne a ilimi. Kamar yadda nake maka ainihin nasiha da ka dawo ka kalli abin da kake, shin gururi kake yi, ka yi nisanci da sufanci, ko kuwa kana sufanta wasu da cewa su ƙananan masu neman ilimi ne, ko ɗalibanka sun fi suwana ma. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa rashin wuridi ne yake kawo shi.
Rashin wuridi da kake koran mutane su zo ka ba su ɗariƙar Tijjaniya saboda sun ji sunan Tijjaniya a wajenka, sai ka ce wai ka haɗa su da ƙaɗurun nada, gwara ka ba su littafi su je su karanta. Kaga kana rushe ɗariƙar Tijjaniya, kana rushe Tijjaniya. Don haka ba wai ƙirƙira aka yi maka ba, duk zantukan da na faɗa a nan ba ni da ni da ba da ni kaɗai da muka yi su ba, a'a, da jama'a aka yi, a cikin mutane aka yi. Domin a taro ne, bayan an yi zawi, an yi karatu, aka tara kuma mutane, za a yi tattauna su. Saboda haka ina yi maka nasiha, kuma ina yi maka yan uwa, dan Allah dan Annabi ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya mutane ni ba Batijjani bane ba. Ka gaya mutane ni ba Batijjani bane ba, sai mu zauna lafiya da kai. Muna zama da yan izala ma, wallahi mu zauna mu hira, mu tashi mu wannan, mun kuma sun san ra'ayinmu, mun san nasu. Amma babbar illar da za a yi mana shine a yaudare mu da sunan Tijjaniya, ko kuma sunanka yana alamta Tijjaniya, amma kuma ana rushe mana rakiza na ɗariƙar mu. Wannan ne ba za mu yarda da shi ba. Shine abin da muke faɗa maka, ba za mu yarda da wannan abun ba. Duk sanda ka fito ka ce kai ba Batijjani bane ba, dan Allah duk wanda zai bi ka ya bi ka a matsayin Ahmad Azhari, wanda yake malami ne na luga ko malami ne na fiqihu, to wannan mun yadda a bi ka, mun yadda a bi ka kuma a wannan, amma ba da sunan Tijjaniya ba, ana nasabta kai da Tijjaniya kuma ana rushe Tijjaniya. Saboda akwai ɗalibai da muridai wanda ake tarbiyyanta su akan harka ta Allah da Annabi. Idan har ya zamana kana jan su a jiki, kana koya musu irin wannan aƙidar, to wata rana su za su zo kuma su rusa mana ɗariƙa. Don haka muke maka fatan alkhairi, idan har kana da buƙatar ka ci gaba da wa'azi irin wannan, to ka mai da hankali akan abin da yake mafi muhimmanci. Yanzu misali, abin da ka faɗa na cewa da mutum ya wuridi, me ya kama gana wuridi in ba rashin kamar wani abu ne a zuciyarka ba? A yanzu a zamanin nan kowa ya sani abin da ɗaliban ilimi suka fi ɓata lokaci kuma suke lalata rayuwarsu a kai shine kallace-kallace da social media da chatting. Kamata ya a posting ɗinka na farko, kamata ya abin da za ka fara yi ka ce da ɗalibin ilimi ya awa 20 yana ko a cikin awa 24 sa na rana ya ɓata awa 10 a cikin social media, maimakon ka kawo magana wuridi da ka ce kuma har mutum ma ya ɓata lokacinsa ko kuma Allah ba zai karɓi addu'a ka ba. To gwara ka nabbahar da mutane akan mas'ala ta social media da chatting da waye da abin da ya kama da wannan. Don haka ba zai yiwu a ce ka kawo ga abin da yake mafi aula kai wa'azi akan shi, ka kawo wannan kuma ka ce mutane ba za su yi maka raddi ba, za su gaya maka cewa kai makiyin ko Shehu Tijjani bane kamar yadda kake magana, ko su ce maka makiyin sufanci ko makiyin Tijjaniya. Ni ban taɓa magana akan wannan ba, saboda na san cewa in nayi magana za a iya cewa ai muna da jiƙaƙƙiya da kai ko wani abu. Shi yasa wallahi al'azim na ɓoye magana na a zuciyata, kuma na ta ƙoƙari tsawon shekarun nan na wanke duk wani abu da ke tsakanina da Malam Ahmad Tijjani Azhari da wannan munakasha da muka yi da munakasha. To amma na san cewa za a zo nan wurin, shi yasa nake na ce zan yi magana. Da ban mai ne magana ba, amma saboda ganin israrin ku da sauran ɗalibai da kake tare da su akan cewa maganar da ka faɗa gaskiya ce, shi yasa na ce to zan yi magana na ba mutane khalfiya ta cewa eh, ai dama magana ta daɗe, shekara kusan 3 ka yi ta a wannan littafi naka na Kashful Ghita, kuma muka nabbahar da kai, amma kar israri akan maganar ka akan cewa ba haka bane ba. Sannan ka zo kake ci gaba da tadwirin maganar a hankali a hankali domin ta kai yanda kake bukata. Don haka in har zaka ci gaba, to ka sanar da mu cewa ba Tijjani bane kai. A ƙarshe, a lokacin da zan baro Azhar, zan baro Masar a Azhar, daga maganganun da muka tattauna a lokacin, na san kai ba za ka iya mana ainihin adalci ba matsayinka na wanda yake ba Batijjani ba, ko kuma kana da awar Tijjaniya kuma kana nuna cewa kai Batijjani amma ba Batijjani ba ne kai. Yanda ka buɗi baki ka iya cewa da ni yanda nake ji da shi Tijjani haka kake ji da Ibn Ashur ko makamancinsu. Wannan kalmar ta tsaya min a rai, wadda har gobe bana mantawa da ita. Ka ce min yadda nake ji da wani fa haka kake ji da shi. Har ka ce min wai ba zan zauna da wanda zai zagi Shehu Tijjani ba. Na ce maka eh, ba zan zauna da wanda yake zagin Shehu Tijjani gida ɗaya ba, balle har na iya munazara da shi. In ya zagi Shehu Tijjani zan tashi in ce to assalamu alaikum, la nabtagil jahilina.
Don haka yan uwa, ku yi min haƙuri da zance dogo da ne. Dama na faɗa, na ce ni kawai tarihin yanda abin ya fara zan bayar. Kuma yan uwa waɗanda aka yi musharaka da su ta ilimi a wannan suna nan a raye, in ana buƙata za a iya bincika su. Akwai ɗan uwa Shehun Borno a jami'a, shi ma khirij ne na Jami'atul Azhar. Akwai ɗan uwa Sayyidi Muhammad Al-Khamis Al-Muhaddis, wanda shi ne mas'alar ta faro ta kansa bayan ya yabi Albani, ya ce yana da malami, kace da malami, kuma ka kawo wannan mas'ala ta ce ma ai bayan da za a yi mutum ya sami ilimi ba ta hanyar ya je gaban malamai ya durƙusa ba. Kuma muka gaya maka haka, ka ce ta hanyar wuri ne ma mutum ba zai sami ilimi ba. Kuma muka yi mas'alar wannan da kai. Sannan akwai yan uwa Shehu Adam Azari, wanda ake cewa da shi Malam Shehu, shi ma da shi muka yi wannan mas'alar, ya kawo maka hujjoji daga Alkur'ani da hadisi da suke tabbatar da samun ilimi ladunni daga Allah Subhanahu wataala. Sannan a ƙarshe akwai yan uwa dai da yawa wanda suna da yawa, su Malam Habibu Ali Al-Azhari suna nan dai da yawa, yan uwa duk tijjanawan mu na Azhar na Najeriya, na Masar ma, wanda ba Azhar suke ba da wanda suke Azhar. Da fatan ba zan cika ku da surutu ba, zan cika ku da surutu ba, ba zan tsawaita ba, zan dakata a nan. Dama kuma ni nasiha zan yi, kuma na nabbahar da yan uwa cewa in za ka bi Ahmad Tijjani Azhari, ka bi shi a matsayinsa na malami wanda yake mustaƙilli, yana da ra'ayinsa, sawa'un wahabiyanci ne ko salafiyanci ko ma dai menene, ka bi shi a wannan. Akwai yan uwa da yawa yara da suka ruɗu da shi ƙwarai da gaske akan cewa wani batijjani ya yi kaza, ya yi kaza. To ba haka ba ne ba. Ina ga muku sharhi da ya yi wa misali littafin Shehu Ibrahim ba wani abu ba ne ba. Ni yanzu da nake karatu a Turai, na ga baturawa da suka yi sharhi suka yi bi malaman ba matijjana ba na musulunci, kafirai ne duk, suka yabe su, suka koda su, kuma ba wasu ma basu musulunta ba, wasu ma sun musulunta. To don haka ba wani abu ba ne idan mutum ya yi sharhin littafin Shehu Ibrahim ko ya yi wani abu da ya kama da haka. Domin daga cikin abin da ka taɓa gaya min a gidanka, da na zo ka nuna min littafin wani ɗan izala a nan Kano da ya yi, ya sassoki Shehu Ibrahim, ya zazzage shi, ka ce da ni ga littafi ba za mu yi masa raddi ba. Na ce ni ba na raddi. Sai ka ce da ni, na ce maka kai ba za ka mai raddi, muka ce a aikin ku ne wannan. Saboda haka ai na ce masa ai to ka ƙyale shi, ba wani ne zai karanta ba. To tun daga nan ai na fara fahimta cewa kai baka daga cikin mu, domin kana cewa aikin mu ne mu zo mu masa raddi. Dan haka ba zan iya cewa komai ba. Akwai dan uwa wanda yake ta rawwaje abin ka, zan so ne magana akan shi, Abdullahi Ma'az Rauhun. Abdullahi Ma'az Rauhun ɗaya ne daga cikin ɗaliban ilimi. To amma shi ma ya fituntu da kai tun wancan lokacin, kuma yana ɗaya daga cikin wanda na dinga bibiyar a Facebook, saboda sun fitini da kai, sun fitini da irin ra'ayoyinka, sun fitini da ilimin da kake nunawa kana da shi, kana ta wannan da shi, har ka zo kuma kai musu bassin wannan summi, domin summi ne duk mutumin da zai nuna maka yana tare da kai kuma yana rushe ka. To kaga kana sa mana wani guba ne a cikin ɗariƙa mu. Shi yasa muka ce dan Allah ka fita, ka fito ka gaya mutane gaskiya. Wallahi ba ina respecting ɗinka, kuma ina ɗaya daga cikin, kana ɗaya daga cikin mutanen da na yadda cewa eh, kuna da himma ta harka ta ilimi da sauransu, amma ba daidai ba ne ba ka dinga sukar 'yan uwa ta wannan layi. Da fatan Allah ya amfane mu, kuma ya ba mu abin da muke buƙata, kuma ya kare imaninmu da komai da ainihin ɗariƙar mu, ka samu tijjanawa, mu rayu tijjanawa, mu mutu tijjanawa na haƙiƙa, ba na da'awa ba. Kuma Allah ka kare dukkan samari da yaran mu game da irin waɗannan ra'ayoyi da suke shigowa ake cusa musu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ji abin da na faɗa ba daidai ba ne ba, ya yi haƙuri. Ni ina da wani ra'ayi, ba zan yi mujamala ba. Duk wanda na ji ina da wani abu a kansa, ina faɗa masa, ko kuma na yi masa a rubuce, ko ne wannan, kamar yadda ina da wannan makalar, zan yi ƙoƙari ne sharing ɗinta lokacin da muka rubuta. Don barin karanta muku daga abin da ma na faɗa domin ku ji yadda nake girmama shi Shehu Ahmad Tijjani Azhari a cikin wannan fefar tawa. Da na ce hazihi wuraiqatun aradtu an unaqisha fiha mafhum qawlihi ta'ala wattaqullaha wa yu'allimukumullahu la bikulli shay'in alim minan nahiyataini. Nahiya ta farko shine nace al mafhum siyaqi ala dawi ilmi lughatin nas, wannan wani abu ne daban. Nahiya biyu mafhum al ayati min at-tafsir al ishari as-sufi. Sai nace me wazalika, saboda li'anna ba'd al ikhwan, saboda akwai sashin yan uwa min ahli salahi, daga ahalin salaha, mun yadda salihi ne mutumin nan, wal ilmi, da ilimi, kana da ilimi, wan nazar fi kutubi, da yawan duba a cikin littafai, kana da ƙoƙarin karatun littattafai. Hawala taqsir dilalatul ayat, yayi ƙoƙarin ya tauye dilalar ayan nan zuwa dilala ta nahawu, Alqawaidin nahawiyya wal lugawiyya faqat, ba tare da ya dogara da wasu abubuwa da ake fassara Qur'ani da su ba, suna ilimin balaga da sauransu da sauransu da sauransu. So waɗannan abubuwa kaga yana nuna abin da nake ba ku girma da komai, ba wai dan wani abu. To amma abin ne ya wuce iyaka. In kun tarar mun yi infiali ko a wani rubutu, ku yi haƙuri, amma dai wannan ita ce gaskiya, kuma za mu ci gaba da faɗa. Duk sanda kai magana za mu faɗa mu ce wannan ba daidai ba ne ba. Da fatan Allah ya taimake mu kuma ya ba mu salaha ya kuma ƙarfafe mu cikin dukkan abin da muka sanya gaba. Duk wanda kuma yake da wata tambaya ya iya turo mun personally, ni zan bashi amsa ko kuma yi magana da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba